Cikin shirin rahotanninmu na musamman a wannan makon ya yi duba ne kan yadda babbar sallah take karatowa. Watan babbar sallah wata ne wanda al'umma suke hada-hadar naman sallah, wanda mafi akasari akan fi siyan rago, saniyoyi har ma da raƙuma. To ko ya farashin dabbobin yake a wannan shekarar? Ga abin da wasu daga cikin masu sayar da dabbobin ke cewa.
Gaskiya dai farashin dabbobi ya hauhawa gaskiya fiye da kowace ma shekara a wannan lokaci. Don gaskiya babu wata shekara ma da ta kai wannan shekarar farashin dabbobi yadda ya hauhawa, tunda akan saniya abin da ya kai dabbobi ƙanana haka zuwa raguna, tumakai haka, duk gaskiya dai farashin ya hau fiye da yadda ake tunani.
To ya kamar farashin nasin yake?
Yanzu dai gaskiya dai aƙalla matashin rago ma aƙalla dai zaka samu 100,000, 80,000, 85,000, duka 100, 150, 200 ma. Amma gaskiya rago ma ya wuce fiye da yadda yake tunani. 500 ma samu ake rago, 500, 300, 250, 200.
To a wata shekarar da ta gabata farashin nasin yaya yake?
Gaskiya dai a watan shekara zaki gani da ragon 100,000, 80,000, 90,000 zaki same shi babba ne. To amma sakamakon yanayin tsada abubuwa da suka sauya, to wallahi dai yanzu abin ba haka bane.
To gaskiya farashin saniya ya bambanta akan bara da bana. Tunda haka a bara saniya kana iya samun ta da kan 400, 350, ta 500 mai ɗan dama ce. To bana kuma abin ya canza ba kamar inda yake da ba. Don yanzu a bana mafi ƙarancin saniya da kan 500 abin da ya sama. Za ka same ta 500, 600 har 700, kai har ta miliyan 1 ma da akwai.
Mun kuma zanta da wasu daga cikin masu siya, ga kuma abin da suke cewa.
Alhamdulillah dai da aka zo kasuwa dai yadda yanayi ya juya haka za a yi amfani da shi. Dabbobin gaskiya farashi ya canja fiye da waccan shekarar, sai dai a yi haƙuri kawai a yi amfani da dama, Allah ya hora abin yi, shi kenan kawai abin da za a ce, amma farashi dai ya bambanta da na waccan shekarar sosai gaskiya.
To da ka zo kasuwa ya kasance farashin dabbobi a wannan shekarar?
Gaskiya dai bana dai sai dai abin da zamu ce sai dai addu'a. Kawai dai mai addu'ar Allah ya ƙara mana wannan imani a zuciyoyinmu, amma gaskiya dai bana dai harkar dai ba sauƙi, tunda dabbobin dai a yanda bara ake sai da su kuɗin zaka yi sun ɗan ƙara, amma dai ba dai kamar dai yadda jama'a suke faɗi a baki ba, ba haka yake ba. Tunda sai kawo zaka san komai, amma dai kana gefe an ce da kai wai jita-jita, duk wannan aikin banza ne. Amma idan kawo zaka ji abun ai ba kai wa iya kawo ba, tunda an dai saba duk shekara an baka ce duk abin da ka siya bara ka ce bana ma haka zaka siye shi ba, ba zai yiwu ba, dole ka dan samu wannan ƙarin.
Da ka zo kasuwa ya ka tsinkayi farashin dabbobi a wannan shekara?
Gaskiya dai farashin dabbobi ya hauhawa fiye da yadda yake tunani, musamman ma ƙananan dabbobi a wannan shekara. Don a wannan shekara abubuwa sun sauya fiye da yadda yake tunani, sakamakon yadda abinci ya tsada na dabbobin da kuma yanayin wahalarsu, gaskiya shine yasa.
Al'umma dai na fatan ganin farashin dabbobin ya sauka, kamar yadda na masarufi ya fara sauka a wannan lokaci. Ummi Bala Ahmad nake cewa ku ci gaba da kasancewa da jaridar Inda Ranka a koda yaushe.